Ranar Litinin ɗin da ta gabata ne Hukumar Kula da Haƙƙin Mai Saye da Mai Sayarwa ta Jihar Kano ta ƙwace magunguna na jabu da ma waɗanda wa'adin amfani da su ya ƙare. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne Hukumar Kula da Haƙƙin Mai Saye da Mai Sayarwa ta Jihar Kano ta ƙwace magunguna na jabu da ma waɗanda wa'adin amfani da su ya ƙare. Wannan sanarwar dai ta fito ne daga bakin kakakin hukumar Karota, wato Nabilusi Abubakar Ƙofar Na'isa. Kayan dai waɗanda kuɗinsu ya haura naira miliyan 200. Hukumar a ƙarƙashin jagorancin Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi, wanda ke matsayin manajan daraktan Karota, ya yi nasarar kamen ne bayan wani sumame da aka kai a wani gini inda ake adana magunguna. A cewar muƙaddashin na hukumar Karota MD, ya bayyana cewar hukumar ta kai sumamen ne a kan gini mai lamba 37 Niger Street, bayan da ta samu labarin haramtattun ayyukan da ake aikatawa a cikin ginin. Bayan dirar mikiyar da hukumar ta yi, ta samu nasarar kama magungunan na jabu da ma wanda suka lalace kuma ake sake musu kwalaye don a kai su kasuwa a sayar ga al'umma. Ya ce wasu daga cikin magungunan da aka ƙwace ba su da lambar rajista ta NAFDAC, yayin da wasu kuma wa'adin amfani da su ya ƙare amma ake sake kwalayen kafin kuma a sake su a kasuwa don amfani da su. Baffa Babba ya yi kira ga jama'a da su yi hankali da magungunan da suke sha da kuma wuraren da suke saya, don gudun sayen irin waɗannan magunguna wanda wa'adinsu ya ƙare da ma jabu, wanda maimakon samun sauƙi zai haifar da ƙarin matsaloli da ma waɗansu cututtuka na daban. Ya yi gargaɗin cewa hukumarsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta yi iya ƙoƙarinta don ganin ta hana irin waɗannan miyagun magunguna kuma ba za su ci gaba da yaɗuwa ba. Za ta ci gaba da sa ido wajen tabbatar da tsaftar jihar Kano daga kowane nau'i na jabun kayayyaki da ma miyagun laifuka da magunguna waɗanda wa'adin amfani da su ya ƙare kuma marasa kyau, wanda ke da haɗari ga lafiyar mutanen jihar Kano. Bugu da ƙari, ya yi kira ga al'umma waɗanda suke da ingantattun bayanai na wasu irin waɗannan gurare da ma wata ɓarna da za ta cutar da wannan jiha, da su fito domin ƙofofinsu a buɗe suke kuma a shirye suke su yi aiki da irin waɗannan bayanai, kuma a koda yaushe akwai lada ga 'yan ƙasa masu kishin ƙasa da suke sanar da hukuma wannan rahoton irin wannan ɓarna da ma makamantanta zuwa hukumar Karota. Kada dai ku manta, kuna sauraron labaran ne daga nan tashar Arewa Royal Star TV tare da ni Hajara Nasir Adam.